Menene baki je da su cikin kabari ba? Yau la yanfa'u malu wala banun. Dukiyanki ba zai amfana miki komai ba, ƴaƴanki ma ba za su amfane ki da komai ba. Abin kawai da zai amfane ki shine zuwa ma Allah da kyakkyawan zuciya da aiki na ƙwarai. Allah ka taimake mu. Ajiya, bayan an saka ki a cikin kabari, mala'ikun nan za su zo. Idan ke mutumiyan kirki ne, kina yin sadaka, ba sadakan 20 ba, dan za ka ga wasu sadakan 20 suke yi. Shin kin taɓa shiga zubi musamman kika kwashi ₦500,000 kika bayar sadaka? Na rantse da Allah, akwai kowa ne zai tsaya a ƙarƙashin inuwan sadakan shi da yi ne. Gobe kiyama ɗan sadakan da kika yi a ƙarƙashin inuwan za ki tsaya. Idan kin ba da ₦500,000, inuwan ki zai yi faɗi. Ranar da za a sako da rana saman kawunan mutane, ƙwaƙwalwa yana tafarfasa saboda bala'in zafin rana, kuma mutane suna tsirara sun mundul, kuma za a tsaya shekara 50,000, kana miqdaruhu 50,000 sana. Annabi ya ce sab'atun yuzilluhumullahu ta'ala fi zillihi yawma la zilla illa zill. Mutane bakwai Allah zai musu inuwa a inuwan sa ranar da babu inuwan kowa sai inuwan Allah subhanahu wata'ala. Daga ciki akwai mutumin da akwai matan da tasaddaqat bi sadaqatin akhfatha hatta la ta'lama shimaliha ma tunfiqu yaminuha. Ta ba da sadaka ta ɓoye har da hagunta bata san abin da damanta ya bayar ba. Mala'iku za su zo in kin wannan aikin, za su je ta can ƙasanki, a gici ake saka ki hajiya, kanki yana nan wajajen, kanki na nan, ƙafafuwanki na nan wurin. To za su je ta can ƙasa ɓangaren dama, suna leƙowa za su ga sadakanki ya rufe wurin, ba wajen shiga. Sai su dawo ta sama ɓangaren da hagunki kenan, wajen da hagun yake sama, sai su zo za su shiga kabari, sai su ga azuminki ya rufe wajen. Sai su je ta wajen kanki za su shigo ta wajen kanki nan ɓangaren kenan, sai su ga sallanki da bin mijinki ya tare nan wajen. Sai su zo ta wajen ƙafanki, sai su ga sada zumuncinki ya tsare wajen. Sai su ce ke baiwa Allah tashi, lokacin za a nuna miki rana za ta faɗa, kina tashi sai ki ga rana za ta faɗa. Sai su ce muna da tambayoyi ne da za mu yi miki, kina sha da ido, sai ki ga rana sai ta faɗa, sai ki ce in kina sallan kenan, sai ce da uni hatta usalli, ku bari in yi sallah zan amsa muku. Sai su ce mata, sai su ce ma mamaciyar innaki sataf'al, zaki sallah amma an sa mana tambayan. Sai su yi mata tambaya, ma za kunti taquli fi zaka fi zaka ma za kunti taquli fi zaki rajul alladhi kana fikum, me kike cewa kan mutumin nan da aka aiko cikin ku? Sai ta ce Muhammad, kuna nufin Annabi Muhammad? Sai su ce eh. Sai ashhadu annahu rasulullah jaa bid-din al-islam fa amantu bihi wa saddaqtu. Na tabbatar da shi annabi ne, ya zo da addinin musulunci, na gaskata ne imani. To da kin yi wannan, sun zo da tambaya ya kai guda 1000, ya sun zo da tambaya ya kai guda 1000, sai su ce ala zalika huyiti wa ala zalika mitti wa ala zalika tub'ati insha Allah. Akan haka kika rayu, akan haka kika mutu, kuma akan haka Allah zai tashe ki gobe kiyama in Allah ya yarda. Sai annabi ya karanta yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da zancen wanda suka yi imani a nan rayuwar duniya, haka nan a rayuwar lahira. Ya Allah ka tabbatar da harshenmu da ansawanmu gobe a cikin kabari idan an tambaye mu. Bayan Allah mun ci sai ba fanka a cikin kabari. Wata rana annabi sai ga wasu mutane sun tattaru sun sa ma wani kabari lema, irin leman nan na MTN mai faɗin nan. Ya ce a me kuke yi haka? Suka ce muna yi ne inna nastazilluhu, muna mai inuwa ne. Kuna mai inuwa eh? Sai annabi ya ce ku tashi a wajen, inna ma yastazilluhu amaluhu, aikinsa ne zai mai inuwa. Wallahi aiki na ƙwarai bayan Allah shine mafita. Jin tsoron Allah da aiki na ƙwarai shine mafita. Jin tsoron Allah da aiki na ƙwarai shine rayuwa. Jin tsoron Allah da aiki na ƙwarai shine inganci a duniya. Sannan jin tsoron Allah da aiki na ƙwarai shine samun babban rabo a lahira. ‘Yan uwa, idan mutum ya zo da akasin wannan, aka tambayi mutum Bai bi Allah ba, bai sadaka ba, fala saddaqa wala salla walakin kadzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamaffa aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Fala saddaqa, ba salla, wala salla, ba salati, ba salla. Fala saddaqa, bai gaskata annabi ba, wala salla, bai salla ba, walakin sai dai kazzaba wa tawalla, ya ƙaryata ne ma ya juya baya. Sannan sun mazahaba ila ahli ya tamatta, ya je wajen iyalan shi yana jiji da kai. Allah ya ce aula laka fa aula, halaka ya tabbata gare ka, shi yafi dacewa gare ka. Bayin Allah, wallahi akwai aiki a gaban mu, ba ƙanƙanin aiki ba, akwai haɗari a gaban mu, ba ƙanƙanin haɗari ba. Daga lokacin da aka zo aka tambaye ki aka ce me kike cewa dangane, aka zo aka ga ba sallah, ba zumunci, ba kyauta, ba zakka, ba gare namiji kawai shigowa za su yi su ca kuma ki ce ma za kun ci ta kule fi za ka rajulin ladhi kana fikum. Abinda mata za ta ce ha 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 la adari, kukan jaki za ta yi, ban sani ba, haka za ta yi kai duk tambayin da aka yi mata. Sai a ce a matsa kabarinta, a ba ta kashi da guduman gidan wuta, su cici ubanta yanda ba kwa zato, sai an rata-rata da ita, an fatattaka ta, an buge ta, ta shige ƙasa, ƙashinta ya rajaddage, sai aman nonon da ta sha na mamanta, ƙasa ya matse ta, a ce ki fito da munafukar Allah, a dan faro da ita sama, a ƙara ba ta kashi, ta ƙara nutsewa. Wallahi haka za a yi ta yi. Sai a kawo mata wani mummunan yaro baki mai warin baki, ga cizo, ga tsunguli, ga yakushi, a ce wannan aikin ki ne, shi zai taya ki zama a kabari har tashin kiyama. Allah muna roƙonka kakka samu a ciki, kuma Allah ka tsare mu. Wannan bawan Allah da shaidan da aka yi mishi, ya Allah muna roƙonka ka nawwara kabarinsa, Allah ka gafarta mishi, Allah ya ba iyalan shi haƙuri. Allah mu ma da muka ga fita da wannan makara ɗin, Allah muna roƙonka ka sa ya ƙara mana imani, ka ƙara mana imani, kuma ka ba mu haƙuri. Duk wanda ta rasa wata nata a nan, Allah muna roƙon ka ka ba mu haƙuri, kuma ka sa aljanna ya zama makomansu. Da Allah iyalan shi a ce muna musu ta'aziyya. Insha Allah za mu dawo mu zo mu yi musu ta'aziyya. Allah ya ba ƴaƴan da iyayen da kowa haƙuri, kuma Allah ya haɗa kawunansu. Babban aikin kenan, haɗa kawuna. Allah ya haɗa kawunansu, ya sa su zauna lafiya, su fahimci junansu. Ban sani ba ko shikenan. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya saka mu alheri.